1000 ta ishi mace ta ɗan je ta nemi magani dai na shan da za ta yi sati ɗaya dai ya ƙare dai, namiji ya ƙara ƙara mata. 1000 dai ba wani abun bace ba, ko yaya ne dai, in dai matarka za ta gyaru ka ji daɗin ta ka bata ita. To don Allah don Annabi maza a dinga ƙoƙari ana ɗan taimakawa mata dai haka suna samu suna siya. Ke kuma mace idan kina sana'a, ba fa sai namiji ya ɗauko ya baki ba. Ba sai namiji ya baki ba, saboda idan kika gyara ya ji daɗin nan, shi ma zai ce miki, "Wance kai, amma fa na ji daɗin ki kaza da kaza, ya aka yi haka?" "A'a abban wane, wallahi magani ne kaza da kaza aka kawo na siya." "To gaskiya ya kamata ki ƙara siyan wani." "To bani da kuɗi." Shi da kanshi tunda ya ji daɗi zai ɗauki kuɗi ya baki ya ce ki kuma siya. Ba wai sai sanda namiji ya ɗauki abu ya baki ba mace in kina sana'a ki ce za ki yi amfani da shi, a'a. Ke ma ki ɗan rinƙa agazawa. Dama ai yanzu zaman auren ya zama cuɗe ni in cuɗe ka ne. Idan ba shi da shi ki taimaka mai, shi ma idan ba shi ba, ke ma idan ba ki da shi, shi ma ya taimaka miki. Haka yanzu rayuwa za ta tafi. To don Allah mata a dinga kula, a dinga gyara gaba sosai saboda maza su rinƙa ci suna jin daɗi. Saboda ni gaskiya ina ƙaunar maza a rayuwata, su ma matan ina ƙaunar su duk da ƴan uwana ne. Amma gaskiya idan mace bata riƙe namiji ba, bata kama shi kam-kam sosai ba, to gaskiya sai a hankali. Saboda maza ba abin yasarwa bane ba, don mu matan duk wani tutaya da muke da shi a duniyan nan da wani ado da muke da shi silan namijin ne. An taɓa ganin macen da ta haihu ba namiji? Ai babu, dole sai da namijin. Kaga ko don haka namiji ba abin wulaƙantawa ne ba, abin kuma yaddarwa bane ba. Don Allah mata ku riƙe mazajen ku sosai sosai da sosai, a dinga kula, ana gyara, ana tsafta. Kuma don Allah a daina gudun maza idan sun zo neman ku. Don Allah ku rinƙa ba su haɗin kai. Saboda wani namijin yana da ƙarfin sha'awa, wani kuma ba shi da ita. To duk yanda kika tsinci mijinki ki yi haƙuri da shi a haka. Dama ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Don haka wani namijin shi kuma yana da ƙarfin sha'awa amma sai ya samu mace mara ƙarfin sha'awa. Wani kuma namijin ba shi da ƙarfin sha'awa amma mace tana da ƙarfin sha'awa. To duka haɗuwa ake a yi haƙuri. To amma wata macen idan namijinta yana namiji yana da ƙarfin sha'awa, wai yana yin sex da ita sau ɗaya, sau biyu, za ta ce ta gaji. To gaskiya a'a, ki bari har sai sanda namiji sannan ya gaji da kanshi ya sauka daga kanki. To wallahi maza suna son irin.